Qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inab fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhruf aw tarqa fi as-samaa' walan nu'mina liruqiyyika hatta tunzila alaina kitaban naqra'u. Suka ce mu ba za mu yi imani da kai ba, au ta'tina aya, sai mun ga aya. Mece ce ayar? Shine hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Yanzu nan ka daki ƙasa kawai mu ga a tsakiyar hamada, nan sahara ce, ruwa baya bubbuga, ka daka kawai sai mu ga ruwa ya fara fita. Sai ce ka wannan lalle annabi ne. Ai Annabi Musa haka yake dakan wuri sai ruwa ya fito, kai ma ka daka ruwa ya fito. Aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inab. Amma kai mun ga kamar mu ne, baka da abubuwa, ya kamata a ce kana da wani babban lambu wanda yake da kayan marmari da dabinai, sai mu riƙa shiga muna ci, muna ci, wannan kayan gidan annabi ne. Sai mu ce lallai da gaske mun amfana, sai mu ma mu shiga a harkar da mu. Fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira, mu ga ruwa yana fita ta nan, ruwa yana yi ta can, a yi facaka da ruwa, a yi amfani da shi, sai a ce wannan gonan annabi kenan. Sannan kuma wannan option ne. Ko kuma abu na gaba shine wato aw tusqita samaa kama za'amta alaina kisafa, ko kuma mu ga sama ta fashe kawai, yanzu ka yi haka kawai sai ka ce sama tsage, sai sama ta tsage sai ta faɗo, sai a ce ka lallai wannan babban al'amari ne, ba a taɓa jin wani yayi ba, wannan annabi ne. Aw ta'tiya billah, ko kuma ka zo da Allah kawai. Don Allah wannan suna da hankali? Iza Allah ce wa qala alladhina la ya'lamuna, ka san jahili komai zai iya faɗa. Kawai ka zo da Allah, aw ta'tiya billah, la ilaha illallah. Kafirci ba abin da ba zai sa mutum ba. Ko ka zo da Allah wal mala'ikati, tare da mala'iku, kabila suna kallon juna, ko muna cul da cul da su, ba suna nesa, a'a, mu ga ga mu ga su, sai mu tattauna, a yi negotiating a kanka. In aka gama aka daidaita sai su koma. Nan ma bai isa ba. Aw yakuna laka baitun min Zukhruf, ko muga kana da gida wanda aka yi da kayan ƙawa, ko wanda aka gina shi da zinari. Aw tarqa fis sama, ko mu ganka kana takawa kana tafiya sama. Ai kai baka tafiya sama, kana tafiya a ƙasa ne irin mu. Mali hadha rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq, kana tafiya irin mu kuma kana cin abinci. A'a, muna so mu ga kana takawa dil dil dil, kana ka har ka je sama. Aw tarqa fis sama. Sai suka ce kai, in ka hau sama ma kar ka mana rufa ido fa. Walan nu'mina liruqiyyika, ko da ka hau sama ba za mu yadda ba. Hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, in ka zo dawowa ka zo da written note, da littafi a jiki an rubuta, an yi mana wasiƙa daga wurin Ubangiji, sai ka zo sai ka ba mu, sai mu gani Allah ya rubuta ya ce wannan shine annabi na ku yi imani da shi. Wannan shine ma'anar da suka ce wato mu ba za mu yi imani ba, me yasa Allah ba zai mana magana ba? Auta tina aya. Ana fahimta? To wannan abin da suka neman, sai malaman tafsiri suka ce su waye alladhina la ya'lamuna nan? Wasu malamai suka ce su ne Yahudu, su ne alladhina la ya'lamu, saboda su ne waɗanda sun sani amma ba su yi aiki da saninsu ba, haka sun zama kamar wanda bai sani ba, kuma sun riƙa yin maganganu irin na jahilai. Su ma sun riƙa ƙalubalantar Annabi Musa akan ya zo musu da aya. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka, suka ce wa Annabi Musa ba za mu yi imani da kai ba. Kaga kwatankwacin irin abin da nan ake faɗa kenan. Hatta nara Allah jahra, sai mun ga Allah kiri da muzu. Don haka Yahudawa su ne aka ce alladhina la ya'lamuna. Waɗansu suka ce a'a, Nasara ne.
Su ne waɗanda suka zama allazina la ya'lamun, domin su ne jahilan da wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitab illa amaniya, wanda yan zato ne kawai, yan zace-zace, ko daga cikin Yahudawa ko daga cikin Nasara. Amma nan suka ce ana magana akan Nasaran ne. Su ma haka suka riƙa yi, sai su ce auta atina aya, a zo mana da wata aya. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء. Lokacin da suka ce wa Annabi Isa, Ubangiji zai iya yanzu a ce a sauko mana da teburin abinci? Hal yastati'u rabbuka, Ubangijinka zai iya? Wannan tambayar akwai ilimi a cikinta ko ta jahilci? Shi yasa Allah ya ce wa qala alladhina la ya'lamun. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, ana magana akan mushriku al'arab, mushrikai ne na Larabawa. Waɗannan mushrikai su ne waɗanda muka karanta wannan aya da muka karanta mai tsayi, ayoyi a cikin Suratul Isra, da suka kalubalanci Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, sai su yadda shi annabi ne. Irin su ne waɗanda Allah ya faɗa a kansu a cikin Suratul An'am: wa idza ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah ya ce su ne waɗanda idan ayoyi sun zo musu sai su ce ba za mu yi imani ba sai an ba mu kwatankwacin abin da aka ba wa annabawa. Ba annabawa an ba su abubuwa na mu'jizozi ba, mu ma a mana mu gani. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Ai Allah ya san waye kamata ya zama annabi, ba irin ku ba. Sayusibu alladhina ajramu sagharun inda Allah wa azabun shadidun bima kanu yamkurun. Akan irin su ne Allah madaukakin sarki ya ce wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina alkitabu aw laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. Allah ya ce su ne waɗanda ba sa da sa rai akan samun lahira, ba sa da kuma imani da lahira. Su suke cewa me yasa, ina ma da za mu ga mala'iku ko mu ga Allah. Kullum kana ta wa'azi ka ce Allah ya ce, Allah ya ce, kuma mala'ika ya zo ya ce maka, mu ma mu ga mala'ikan mana, ba sai ya zauna lafiya ba. Kai ma ka yarda da shi ne don ka gan shi, mu ba mu gan shi ba. Ko kuma mu ga Ubangijin kawai, ba wanda zai sake maka kafirci. To kaga wannan magana magana ce ta jahilci. Shi yasa Allah ya ce wa qala alladhina la ya'lamun. Waɗansu malamai suka ce kawai ko ma waye ne. To amma inda iskalin yake shine Allah ya ce kadhalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim, waɗanda suka gabace su haka suka faɗa. To su waye min qablihim? Idan alladhina la ya'lamuna mun zaɓi ko Yahudawa ko Nasara ko mushrikan Larabawa, to su wane ne waɗanda suka gabace su? Sai suka ce idan ka ce mushriku al'arab su ne alladhina la ya'lamuna, to kadhalika qala alladhina min qablihim sai ya zama su ne ahlul kitab, li'anna Ahlul kitabi kanu min qablihim. Idan kuma ka ce Nasara su ake nufi da alladhina la ya'lamun, to sai zama alladhina min qablihim su ne Yahudu. Idan kuma ka ce Yahudu su ne alladhina la ya'lamun, to sai ka ce alladhina min qablihim su ne aslafuhum alladhina madaw, al'ummomin da suke baya kafin zuwan Annabi Musa alaihi salam. An fahimta? Wa qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allahu aw ta'tina aya. Shin zai yiwu wai don Allah yana so ka yi imani sai ya yi magana da kai? Sai dai kar ka yi imani. Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahyan. Allah baya taɓa magana da mutum haka kawai sai dai ta hanyar wahayi. Aw min wara hijab, ko kuma ya zama a tsakaninka da wani shamaki. Aw yursila rasulan fayuhiya bi idnihi ma yasha, ko Allah ya turo manzo sai ya yi wahayin abin da yake so. Amma haka Allah ya maka magana baka isa ba. Shi yasa a can Allah ya ce qul subhana rabbi, ka ce Ubangiji na ya tsarkaka. Wannan abin da kuke faɗa ba Allah ba zai yi shi wai don ku yi imani ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce qul aminu bihi aw la tu'minu, ko ku yi imani ko kar ku yi, duk wannan ku kuka so. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wa qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allahu aw ta'tina aya, ko kuma wata aya ta zo mana.
Al-ayatu hiya al-alama allati tadullu ala shay. Duk abin da zai nuna maka da bisa ce wannan aya ce.